Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Likita, an ce in zo ofis ɗinka, kana son ganina.
Ke ce Barira?
Ni ce. Likita, ya na ka shiru?
A ba wani abu bane ya sa na ce a turo minki. Kin san ita rayuwa, shi sa dama ake so mutum ya rinka kula da kansa. Akwai cutar da take tattare da ke wanda idan muka ɗora ki a magani, akan magani, in dai har kika bi dokar wannan magani kina sha, to za ki rayuwarki normal ba tare da kowa ma ya san ga irin cutar da ke tattare da ke ba. Cutar ko ita ce kina da HIV virus.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, ina fa da aure, me zai haɗa ni da cuta mai karya garkuwar jiki?
A to alhamdulillah, tunda har kina da aure, muna buƙatar gobe ki zo ki da mijinki domin shi ma mu tabbatar, mu gwada lafiyarsa, mu tabbatar da lafiyarsa. Amma wannan karki damu.
Kana ji na?
Ina jin ka. Wannan abar dai an dai dage dai an kura kamfani.
Kai. Ai sai da ta ake jin daɗin rayuwa.
Yau mu kuma da ba ya mu mutu kenan.
Ita wannan idan ina shan wannan abar, nakan samu wato rayuwa ta takan tafiya daidai da yadda nake tsammani.
Wato kana ji, ita wannan abu da kake gani, kawai kai dai da kake sha ne kake ganin rayuwarka haka, amma ko baka sha ba ma haka zaka ji garau.
Yanzu dai ba wannan ba. Abu wani abu ne ke bani mamaki game da mutumin Basiru. Anya Basiru lokacin da yake yaro yana jariri, anya iyansa ba naman ayu suka dinga bashi yana ci ba?
Akwai wani abu da ba ku sani ba akan Basiru.
Haka ne.
Akwai wasu mata guda biyu ƙwararrun 'yan duniya da ya aura wanda ku ba ku sani ba. Ta farko Nusaiba.
Kai, Basiru? Wai akai ne? Ya aka ne na ganka duk kai wani iri?
Yanzu ka duba in banda Jatau.
Eh.
Jatau?
Eh.
Jatau?
Kai baka san Jatau bane?
Yo kai Jatau ai da ka ai ba wanda ake biyewa ba.
Wai kamar ni Jatau zai kora ƙofar gidansu? Ni dai nake so in taimaka musu, kana ganin su ja ja kamar jan kosai. Wai kora ta ya ƙofar gidansu akan kanwarsa.
Subhanallah. Yo ka ai ni da ka yi shawara da ni, me ma zai kai ka ta ƙofar gidan Jatau, bare ma ka nemi ma kanwarsa. Gashi ga yanda yake. Ko ka san wani abu, Basiru?
Ban sha.
Akwai labari tanadajje ingantacce na ajiye saboda kai. Akwai wata yarinya dama da na tanada nake so in gaya maka labarinta, samfurin binni. Ga ta ta miƙe ta yi fetal kamar yadda ake so. Ta kai mai tan. Baya ga nan irin samfurin da za a aje a gaban mota ne saboda a kewaya a gari. Kuma yarinyar nan irin waɗanda kake so kuma Akwai riƙe namiji, ka san su.
wani gida ne? Eh, gaya mun wani gida ne.
Wannan kuma ni na sani. Kar ka damu da wannan.
To mu tafi yanzu mana.
Ai kawai mu kama hanya mu je.
To Ta ina muka yi?
a shirye dai kake? Ta nan din za mu koma.
To ai bana so mu haɗu da wancan.
A'a, kar ka damu da shi. Ai wa yake ta tasa? Kai da bari ka ga ta fito. Ka ji duk bayanin da nake maka ta wuce nan. Duk wannan zancen da nake maka ai lissafin dokin rana nake ma. Ai da ta zo zaka ga bambanci. Kaki. Ai na daɗe ina gani ban ga irin ta ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, ya kake? Sannu.
Da farko dai kamar yadda abokina ya miki bayani, sunana Basiru. Kuma
gaskiya ne.
Ni bakon fuska ne a wajenki, amma shi tunda kun dan san juna shine muka zo in gabatar da kaina.
To amma ni ina da tambaya da nake so na maka.
To.
Kana da mata ne?
Eh, ina da mata ɗaya.
To shikenan, ka je zan yi tunani, ka dawo jibi in Allah ya kai mu.
Gaskiya ne. Ai dama na san baban ba. Ba. Ai yayi.
Ai shikenan.
Allah shikenan. Allah ya sanya alheri.
Babu matsala. Eh, za mu koma, za mu dawo. Za mu dawo.
Shikenan sai na ji.
Yawwa.
Allah ya taimaka. Yadda mutanen gidan. Ana gaishe su an kya abu da. Iru, wato akwai abin da yake damuna, na ce to lalle lalle zan zo same ka. Waya aka yarinyar nan da muka je na shige maka gaba aka samu aka auro ta, kuma a ce sati ɗaya kwana 7 an sauta. Kai ka san ƙalubalen da nake fuskanta tun ana ɗaukan matan nan a bamu har aka zo sai dai mu auri baki.
Ka san ni me na ɗauki mace ne?
Sai ka faɗa.
Kamar hula ce. In cire a duk sanda nake so, in maida a duk sanda nake so.
To ai ni na san da wannan. Ai abin da ni nake kalubalanta ka akai shine in ka sai hularka da ka ganta kake so, to in ka sa ta ta dan jima ka dai mori kuɗinka ko ba komai. Yanzu kai wannan alfadarin me ka gani ka sauta?
Wata 'yan kwaisi na gani ina gama duk yadda aka yi wannan sun haɗa da ai a soyayyar da nake miki ba ki ga komai ba.
Allah.
Abinci ba zan bari ki ci ba kanki. Ba za ki ga komai ba tukuna ba yanzu ba da kanki.
Allah ko?
Ni zan ka baki a baki. A baki.
Ka ce za ka shagwaba ni kenan.
Ha! Yo Allah na ke dai kawai Allah kai mu.
Amin ya Allah.
Allah kai mu.
Amin.
Daga nan abubuwa sai su kankama. Da dai kin ga yanzu magariba ta doso, ya kamata ki tashi ki shiga gida.
To shi.
Tun kafin mutane su soma mana nune.
Gaskiya.
Ai bari in zauna in ga shiga gidan tukunna.
To shi kenan.
Kan ba wani abu ya taba min ke.
To shi kenan.
Dagwas, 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 kai yau. A'a, Allah kai mu.
Ai ni na san cewa ba banza ba. A ina ka same ta wannan?
A'a, kai an gama magana.
Kai
an gama magana.
Ka ce dai komai yagin ya setu.
Yo Allah na. Kai dai ban.
Basiru ba dama. Irin wuta wannan haka da gaggawa ka ce walƙiya.
To shine ai.
To
ai walbani.
Eh, Walbani walbaka walhana ni walƙimi.
walhana ni. Yawwa. Ai shine.
Ni ne mamaki nace to duk yanda za a yi Basiru akwai wani abu da ya hango ba banza ba.
Eh mana.
Dan dai komai ya ci yarinya na kamata a jajirce a zauna da ita wata 7 saboda ta yi.
Kai dai ban kawai. Kaga ni yanzu so nake in lallaba
a samu A gwara
a shiga daga ciki.
Amma wannan ba kalar rabuwa ba ce.
Dan sai ka bi babu. A'a, na ce ba kakkai bi babu.
A wannan ma ba kalar.
Ka san wannan ko bata shigo ba. Sai mun haɗu kayan mun da bayani yadda aka yi.
Ka ji labarin wannan kenan.
To.
Sati ɗaya cire da ita ya sake ta. Bayan Nusaiba sai kuma Lubuna.
San menene? Wato ko ɓata min rai aka yi da na zo wajenki, wallahi tallahi sai in ji zuciyata ta yi fes. A duniya ban san irin san da nake miki ba.
Ai ni ko a gida aka ɓata min rai da na tuno ka sai in ji komai ya wuce.
Da Allah da gaske? A ga yanzu tsaya ga mun gaskiya. Wa kika fara so a rayuwarki?
Kai ne.
Me yasa kike so na?
Ma ai ka san dai ina son ka.
A'a, a'a, a'a. Ni fa na san na fi son ki.
Ai suna ma yafi naka yawa.
Wannan tunanin ki ne, amma ni tunanina na sani ni na fi son ki saboda zan iya mutuwa. Zan iya, kin gani? Zan iya mutuwa in dai ban same ki ba. Ai babban buri na yanzu a ce kin zama kina zama matata. Da zarar kin zama matata, yo Allah na, yo Allah na.
Ai sai na fi ka ma farin ciki.
Ke? Zuwaira, me yake a nan gurin? Wuce! Kai, me ya kaka nan gurin?
Wai dama magana aure miki.
Dan rufa mun baki da Allah. Duk garin nan waye bai san halinka ba, yaro da babba. Auren ɗanɗanon da kake kana cutar 'ya'yan mutane, waye bai san ka ba?
Ni ɗin?
Kai ɗin.
Da masallacin gidanmu kullum nan nake sharewa.
Dala rufa mun baki. Ina so in faɗa maka wata magana. Ba ka sako wata hula kamar kyadi ba. Ba ta inda za ka layance mu. Zan ma tokaciya. Daga yau sai yau. Wannan kasancewar kanwa ce, uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya da Zuwaira. Ta yi ma kama da wacce za ka aura kai auren ɗanɗano da ita? Ka aure ta ka sake ta kamar yadda ka saba? To daga yau sai yau in na kuma ganin ka a nan ƙofar gidan, zan nuna ma ni ma tantiri ne, kuma wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Kama hanya kamar nan gobe. Ba za ka bari ba ne?
Ita ma dai na san za ta biyo ni.
Ta biyo ka mana, ta san aiko ni waye. Kawai ka dinga auren matan mutane kana saki ka mai da su kamar wasu dabbobi. Ƙarya kake kai auren ɗanɗano da ƙanwata. Za mu haɗu da kai. Allah sa kuma ganin ka a unguwan nan. Ka ga yadda zan maka.
Ka ji labarin wannan ita ma.
Kuma dai guda biyu kenan.
Guda biyu. Kuma waɗanda dukkaninsu ni na tabbata cewa akwai matsaloli da yawa. Da haka ni yanzu na ƙulla cewa sai inda ƙarfi na ƙare wajen bashi shawarar ganin cewa an ceto shi daga irin wannan hali na aure-aure.
Gaskiya ne, ai na
Da haka kai ma so nake mu tashi da ni da kai mu je can bakin kasuwa inda yake zama a gaban ka mu bashi shawara ko da za mu ceto shi shi da kansa da kuma sauran 'ya'yan mutane da ake yawan aure-aure ana saki.
Yana da kyau. A shirye nake wallahi, mu je.
Ai sai mu je kurum mu same shi can bakin kasuwar sai a yi mishi magana tunda dai maganar nan gwara a yi ta tunda zafi zafi.
Yana da kyau.
Assalamu alaikum. Ah.
Kukan me kike lafiya? Kaka ina magana kuma ki amsa mun mana, kukan me kike yi? Ko mutuwa aka yi?
Ba gwara a ce mutuwa aka yi ba, da mutuwan kana da rai.
Ban gane ba. Ban gane ba, gaya mun.
Auren ka ai ga abin da ya ja mana mai gida.
Me?
Ina ɗauke da cutar ƙanjamau.
Kai? Ke, da Allah ban san shashanci da Allah. Ƙarya ne wallahi, wa gaya miki wannan magana?
To wallahi ina ɗauke da ƙwayan cutar ƙanjamau.
Kai, kai, ƙarya ne wallahi.
Wannan wa ga miki wannan magana?
Yar maye, yar maye, yar maye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Ko a garin dabbobi ban taɓa jin inda aka ce uwa tana koya wa 'yarta shaye-shaye ba. Sha tare, kai mata har gidan mijinta.
Wannan ba wani abu ba ne ba dan an yi haka, menene a ciki?
Ke akuyar ɗaure ce, sai an baki dusa kike ci. Mu muke fita muke ganin me idan me yake gane mana.
Uban wa yake kawo miki waɗannan miyagun ƙwayoyi? Hafsat! Magana miki miki!
Ka dawo.
Na sake ta saki ɗaya, ba zan iya zama da ita ba.
Ko in sake ki, in sa 'yan sanda su kama ki, sa irin nan da sa a miki wulaƙanci.
To ai ko za ka kafa doka sai ka bari sai ta gama karatu. In ya so sai ka kafa dokar ta daina.
Kin san darajar ganyen shedan.
Kayan caji kenan, su kodin ne da sauran ƙwayoyin.
Momi, akwai matsala.
Dillaliya ta tabbata duk abin da matata take yi ke ce ummul aba'isin rikicin rayuwarta. Kina shiga lungu-lungu, sako-sako, gidajen matan aure kina kai musu miyagun ƙwayoyi.
Sun yi hatsari a mota gaba ɗaya sun mutu a cikin motar, an samu kayan maye.
Alhaji sai a haƙuri fa.
Iye, kace.
Hajiya tara.
Da a ilaha illallah Muhammadu.
Ki tana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zaton ki kina da mutunci, sai na ganki kina shaye-shaye. Gashi ƙauna ta kuma kullu.
Wannan matar da kake gani mun daɗe muna neman ta.
Matata ma ba zan bar ta haka ba. Ita ma ku yi arrestin ɗinta ku tabbata ita domin sai na tabbatar da lafiyarta.
Wuce!
Na sake ki saki da shekara 20.
Turo na ake yi. Na shiga uku.
Abba, kukan me kake yi haka?
Mai wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, dan Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka ba ne.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Dan jariya ku ina da sannan.
Babu abin da ka isa kamun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro. Akwai wacce tai ne a nan liƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka shuka.
Mamu.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Ido na idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki. Idona idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahabta kin ji na gaya miki.
Idona idanki.
Yarinyar nan butunniya ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba kuturu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona idanki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne 'yan gari za su sha kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona idanki. Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri wanda zai fara zuwa muku ranar Asabar 30 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2021. Mashiryin shirin Ahmad Salona, mataimakan mai shiryawa Garba Hassan Yamalan, Hamza Dogo Ɗan Dago, mataimakan masu bada umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima, masu bada umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis, jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona idanki.